Asibiti, ko in ce asibitoci da masallatai da makarantunmu na boko, inda suke zuwa sai a waye gari an karya waɗannan wurare, an yi sata a ciki. Kuma lokacin da muka samu wani labari na sirri muka fara bincike, mun kama Musa Hassan ɗan shekara 19 da ke zaune a ƙofar Ƙaura, da abokinsa wanda ya ce tare suke yin wannan sata, Jamilu Yunusa ɗan shekara 20 wanda yake zaune a garin Tsagem na ƙaramar hukumar Mani. Kamar yadda za ku ji daga bakinsu, sun shiga makaranta ta Tsagem da Tsagem Primary School kenan, da Comprehensive Clinic da ke Tsagem, da masallacin Juma'a na Tsagem, inda suka aƙalla ba a ƙasara ba sun shiga wannan wuri sun kwance waɗannan fankoki, sai da suka kwance ceiling fan guda 30. Kuma a cikin guda 30 ɗin nan Allah ya ba mu nasara lokacin da muke gudanar da bincike, an sami waɗannan fankoki guda 26 a hannunsu. Kamar yadda za ku ji daga bakinsu. Musa, ɗan yo gaba. Musa, ya sunanka? Ka buɗe baki mana kai.
Musa Hassan.
Shekara ka nawa?
19.
A ina kake da zama?
Ƙofar Ƙaura.
Ƙofar Ƙaura. To me ya faru gashi an kamo ku an kawo ku headquarter, me kuka yi?
Eh, mun saci fankoki na firamare da asibiti da masallaci.
Ka buɗe baki.
Mun saci fankoki na firamare da asibiti da masallaci.
Da masallaci na ina?
Na garin Katsina, na garin Tsagem.
Tsagem. To dama wannan ta'ada ta sata dama kana yi?
A'a, ba mu yi saboda akwai kakanmu wanda ke can, dangin mu haka suna can garin.
Amma a gida fa ka a nan a ƙofar Ƙaura, ai 'yan sandanmu sun ce kana yi dama aikinka ne a binciken da suka yi.
A'a, ranka daɗe.
To sau nawa kuka shiga?
Mun sau uku sai kusan dai sau uku har muka
Kuka shiga dai kuka kwance har fanka guda nawa?
30.
Guda 30?
Eh.
A masallaci guda nawa kuka kwance?
To mun dai kwanta ranka ya daɗe, amma ban san ko nawa ba.
Makaranta fa?
Mun kwanta.
Guda nawa?
Sau uku, sau uku ne ya guda tara.
Guda tara a masallaci, a makaranta?
Asibiti.
A asibiti?
Na.
To a makaranta fa? Primary school?
Eh, mun ma mun kwanta.
Eh, guda nawa?
Har sau duka dai totally 30 ne muka kwanta.
Eh, guda 30. To yanzu waɗannan wa kuka kai wa?
Akwai wanda ake ce ma Alhaji Abu nan bakin Ɗorawa, kan bulan Ɗorawa. Shi muke kaiwa.
Da kuma wa?
Eh, Alhaji Aminu.
Da wa kuma?
Nan ɗaki tara.
Da wa kuma?
Sai wani Malam Yahaya wanda ke nan wajen Magama Restaurant.
Yanzu saura nawa yanzu fankokin suka rage da ba a samu?
Saura ƙwara bakwai.
Ƙwara bakwai. Wa kuka kai wa wannan ƙwara bakwai?
Shi wannan gurgun shi muke, shi aka kai ma bai ba a anshi na hannun shi ba.
Saura ba a anshi na hannunsa ba.
Na.
Ya riga ya sayar?
Eh.
Yanzu wannan abin da kake yi na sata a masallaci da asibiti da makaranta, kana ganin cewa abu ne mai kyau?
A gaskiya bai da kyau.
Yanzu wannan kowace guda ɗaya nawa kake sayarwa?
5,000, 6,500.
Abun wajen 30,000. Saboda ka ga ka samu na banza na al'umma. To me kake yi da kuɗin?
Kashewa nake ranka ya daɗe.
Me kake siya?
Haka ne nake kashewa in ɗinka ɗinki haka.
Ka ɗan yi ɗinki, sai da kuma me?
'Yan buƙatu dai haka. Abinci haka dai suke ƙarewa.
A gida ba a baka abinci?
Ana bani.
To kuma san ranka dai. To ka je ka zauna. Aka kai ka gidan yari.
Ranka daɗe, kayan nauyi ne na sata.
Me ka ɗauka?
Kayan rona haka na mutane.
Na ina ka ɗauka?
Nan farin masallaci.
Eh?
Farin masallaci can.
Daga wane police station aka kai ka kotu?
Daga wannan magistrate.
A 'yan sanda ai suka kama ka, wannan 'yan sanda ne suka yi case.
Wannan nan CPS.
CPS. Kayan waye?
Na wani wannan ne wata can unguwarmu.
Eh.
Na wani Abubakar.
Me ka ɗauka?
Ƙarona shi ne haka da yake yanayin huɗu ɗin ƙarona haka muka ɗauka muka saida.
A ina kuka sayar?
Can kasuwa.
A ina wace kasuwa?
Can wajen wannan wajen Kwakwaci.
Wa kuka sayarwa?
Jakutu.
Nawa?
Kusan dai 7,000. Shi kes ɗin kes.
Wata nawa aka yanke ma?
Na?
Wata nawa magistrate ta yanke ma?
Wata nawa aka kai ni can? Gaskiya na daɗe.
Ka kai shekara 2?
A'a.
Za ka yi shekara nawa?
Na yi wata 3.
A gidan yari? To me ya faru ga ka ka zo headquarter ana zargin wannan yaron Musa ya sayar maka da fanka 15 daga cikin fankokin da ya sato a makaranta da asibiti da masallaci a garin Tsagem.
Mm. Na'am. Eh, haka ne. Ya zo shagona da fankoki guda uku cikin buhu.
Eh.
Sai yake ce man ga fankoki in saya, sai na ce mai to ni ban san ka ba.
Mm.
Amma ya za a yi in san ka sannan in saye su. Sai ya ce man shi ɗan gidan Alhaji Hassan ne, Alhaji Hassan Karamci.
Mm.
Na ce eh, na san shi.
Mm.
Mu je gidan in tabbatar. Sai na ja shi muka tai gidan, sai na ga duk an je duk 'yan gidan. Duk wanda ya gan shi sai ya ce "Yaya Musa, yaya Musa." Na ce to lallai na yarda da kai. Sai muka zo sai na sayi fankoki. A haka dai ya kawo mun fanka 15 na saya.
Mm.
To shine sai daga baya nake jin cewa ai duk fankokin nan na sata ne.
To yanzu kai bawan Allah, daga kawai ka bi mutum ka je gidansu ka je ana yayawa ne, sai kenan ba ka yi tambaya ba kuma ka ce ka san baban shi ko ba ka nemi shi Alhaji Hassan ka tambaye shi ba.
Mm. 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 Ah. Mm.
To ka san cewa bai wuce wata ɗaya daga fitowa daga gidan yari ba.
Na'am. Gaskiya ban sani ba.
To ka ga ba ka yi bincike ba, sannan kuma fanka ai za ka tambaye shi to kai wannan fankar a ina ka siyo?
Saboda akwai wanda na ban yi ba gaskiya. Mm. Yauwa. Na ƙarshe zuwa.
Ko tun da dai ita fanka ba a bola ake zuwa ake samowa ba ko a wani wuri, dole sai ya kawo maka shaida ta a ina ya siya, kuma ko da ya kawo takarda ya kamata ka je inda ya siya ɗin nan ka bincika.
Mm. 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 A zuwan dai na ƙarshe da ya zo sai ya ce ga fanka, sai na ce kai, tsakani da Allah fankan nan ina ka samo ta? Sai ya ce min ta uban gidan shi ce Jakutu ya ba shi ya kawo in saya. Na ce to mu tai wurin Jakutun. Sai ya ce ai yanzu yana ginin gida ko yana can wurin ginin gidan shi. Na ce to mu tai ga mashin ina mu tai wurin ginin gidan in gan shi muyi magana da shi in ga inda ya samo su. Sai yake cewa to bari ya je ya dawo. Sai ya hau mashin ya tafi. Can da maraice yana zuwa kawai yana saman mashin in ma sai ya ce miƙo min fankokin nan, miƙo min. Oga ya ce mu tai kawai kashe su ma za a yi. Na ce to shi kenan, sai na miƙa mai su ya tai da su.
To yanzu sauran fanka da ka siya 15, na farko da ya kawo ma guda uku, nawa ka siya?
Mm. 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 6,500 biyar.
Ka saye su ko duka guda uku, kowace guda ɗaya.
Duka eh. Duk a'a, duk ɗaya 6,500 saboda a lokacin sabuwa naira 11,000 take.
Nawa ake saida kowace guda ɗaya?
Saka muna saida ta 7,000, sai na saya 6,500. Muna saida bakwai bakwai da biyar. Sai na sayi ta 6,500 biyar.
To amma fankan nan yanzu a kasuwa ta kai naira 28,000, 30,000.
Mm.
Kuma lokacin duk da ka yi magana ya sayar maka duka duka 'yan kwanakin yaushe ne?
Tsakani da Allah da ya sai min wannan fanka wata 7 ke tsakanin wata.
To a waɗanda dai duk aka magana an sato su, babu wacce aka ɗauka wata 7 da ya wuce.
Mm.
Babu, kar kai wannan maganar.
To.
Yauwa, saboda haka dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ɓarawon zaune ya fi ɓarawon tsaye. Wannan yaron da tun lokacin da ya kawo maka fanka an kai mai gaskiya ne, abin da ya kamata ka yi ka riƙe shi, ka kirawo jami'an tsaro.
Gaskiya ne. Haka ne.
Amma sai ka ringa siya yana jin daɗi kana ɗan bashi wani abu. Ya ringa komawa yana kwanto fankokin masallatai da na makaranta da na asibiti. Ana zaluntar al'umma, ana cutar mutane, ana cutar gwamnati. Kai a matsayinka na ɓarawon zaune.